One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Mai sauraro na biye da mu, muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, littafi na ɗaya wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda tsananin takaici ne ya kama Aji, wato mahaifiyar Datti. Ta miƙe cikin zafin rai ta gaba har ta je wajen ɗakinta, ta dawo ta kalli sauran 'ya'yan ta ce da su, in har na isa da ku, babu wanda zai je ɗaurin auren Nafi, wato ta gurin Datti. Sannan ba wanda zai aika mata da koda ƙwayar Samira ce. Na sani ba laifinta ba ne ba, sai dai Datti ya ja mata komai. To a nan maka tsaya, yanzu da mu ɗora. Tana kai nan ta gaba a fusace, tana ji Datti na cewa, kar ki damu Aji, ni ma ba kai mata Samirun zan yi ba. Mijinta in ya damu ai sai ya sai mata. Yayansa Sambo ya ce, Datti, me kake son ka faɗa ne? Ba za ka mata kayan ɗaki ba ko ne? Datti ya miƙe ya ce, ni fa na zo ne na sanar da ku kawai cewa ne ku zo, idan kuma ba za ku zo ba shi ma ba dole ba ne. Yan nan dai tawa ce, ra'ayina ne in mata kaya ko kuma in ƙi yi mata. Kallon mamaki suka bi shi da shi, inda sabo sun saba da halin Datti, sai dai mamaki suke tun da yanzu abin ya shafi zancen yarsa. Su kam su Ali abokansa murna suka shiga taya shi akan ya samu abu a bagas. Lallai sun yarda Datti baya cikin hayyacinsa. Waye zai sai da yarsa saboda 20,000? Su kan sun je sun sanar da liman. Nan suka shige suka kama shirye-shiryen aure. Ali ya sa aka share mata ɗaki ɗaya daga cikin gidansa. Matansa kansu ba su yi kishi da jin yarinya ce ba, su a ganin su bai fi sun ƙara samu mai taya girki ba. Nafi ta gama aikin gida tsaf, ta gyara dabbobi, shi kuma zaune yake yana addu'a. Fatansa ɗaya, Allah ya bashi ikon taimakon wannan baiwar Allah kamar yadda ta taimake shi. Yana ji a ransa kamar Allah ya kawo shi garin nan ne domin ya ceci wannan baiwar Allah. Tunani guda ɗaya ne ya tsaya mai, dole ne shi ya ɗauki nauyin biyan wannan bashi, ƙila ita ce mafita. Miƙewa ya fito daga ɗakin. Ba kowa a waje, hakan ya sa ya fita daga gidan. Tofa ganin sa yayi a tsurar daji, baya ganin komai sai daji. Mamaki ne ya kama shi, yanzu a ce mutum ne yake rayuwa a nan, sai ka ce marar gaskiya. Jiya ya an ce, kai waye a nan? Da fillo aka yi magana. Juyawa ya yi don jin ya san kamar mai murya. Ya kalle shi tare da ɗan yin ƙasa da kai, sannan ya miƙa mai hannu alamar gaisuwa. Datti ya buga mai harara sannan ya ce, me kake yi a nan? Ya faɗa tare da kallon kayan jikinsa kamar ya san kayan nan. Shi kan ɗan birni ya daure ya sauke hannunsa sannan ya ce, don Allah cikin gari nake tambaya. Jin ya mai Hausa ya sa Datti ya ce, ka miƙe nan hanyar, in kai tafiya kai tsaye za ka ga gari. Bai jira komai bai ce na gode, ya gaba abinsa. Datti ya bi shi da kallo kamar kayansa, sai dai ta ina kayansa zai je gun wannan. Ya yi tafiya mai nisa don har ya gaji, sannan ya ga gari. A ransa ya ce, nan ne garin? Ƙauye ne, sai dai yana da girma sosai. Ga mutane suna da hada-hadar su. Wajen wani mai tebur ɗin rake ya tsaya, ya miƙa mai hannu suka gaisa, sannan ya ce, don Allah akwai ATM a nan kusa? Kallon mamaki mai rake ya masa ya ce, a me? Ya ɗan dafa kansa sannan ya ce, banki fa. Mai rake ya kalle shi sosai. Kana ganin shi duk da rigar da ke jikinsa za ka gane ba daga nan yake ba. Ya girgiza mai kai alamar bai sani ba sannan ya ce, amma ka je can gurin masu mashina, akwai ɗan Liti wanda ya yi karatun boko, sai ka tambaye shi. Ya mai godiya sannan ya ƙarasa gun masu mashina. Sallama ya musu sannan ya tambaye su waye ɗan Liti. Wanda ke zaune ya sha riga da wando ya wani tsuke shi a dole ɗan boko ya kalle shi ya ce, yes, gani nan. Kallon sa yayi ya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya akan mashin ɗin. Dariya ta ɗan so kama shi, ya daure ya ce, don Allah tambaya nake. Ɗan Liti ya ɗan wani rangwaɗa kai sannan ya ce, what is your answer? Wai so yake ya ce what is your question? Dariya ce ta kama ɗan binni, sai ya ƙasa da kansa tare da murmushi. Jiya abokansa sun ce, kai ɗan Liti ka ƙura gayu fa. Ɗan Liti ya wani sosa kai yana jin daɗi. Ɗan birni ya ɗago sannan ya ce, so nake in tambaye ka ko akwai ATM a nan kusa? Fuska ɗan Liti ya canza, ya ɗan gyara zama sannan ya ce, ATM? Ɗan birni ya yi murmushi ya ce, ka gane mana, inda ake cirar kuɗi ba tare da an shiga banki ba. Tafi ɗan Liti ya sa ya ce, oh, ATM.
Aha, kai ne baka mun bayani ba. Akwai, amma gaskiya sai dai mun je can Gwaram. Ɗan birni ya ce, ina kenan? Ɗan Liti ya yi murmushi ya ce, local government ɗinmu. Kai ya jinjina alamar gamsuwa sannan ya ce, zai kai minti nawa kan mu isa? Aƙalla minti 40 ina ji zai yi. Shiru ɗan birni ya yi ya ce, mu je to, Allah ya sa mu dawo kafin azahar. Ɗan Liti ya ce, maganar kuɗi na fa? In mun dawo ma yi magana, ai tare za mu dawo da kai. Ɗan Liti ya kwama gilas ɗinsa sannan ya ce, hau mu je. Ɗan birni ya hau yana tunanin yadda zai yi tafiyar kusan awa 1.5 a kan mashin. Shi rabonsa da mashin har ya manta. In ba dai za su je race da 'yan uwansa ba. Shi ma race ɗin sun daɗe ba su yi ba, kasancewar canjin yanayi da suke fuskanta a tsakaninsu. Na fiko zuciya ɗaya tana gama aiki ta shigo gun ɗan birni. Sai dai me, ba shi ba alamarsa. Tsoro da fargaba ne suka kama ta. Nan ta fito ta shiga nemansa, sai dai sam babu shi babu labarinsa. Idanunta ne suka cicciko da kwalla, ta ce, wato ya warke shine ko sallama ba zai min ba ko? Me yasa mutane suke min haka? Kowa baya so na, kowa bai damu da halin da nake ciki ba wanda zan shiga. Wato shi kuma wannan zuciyarsa na marasa rama alkhairi ne? Sun fara tafiya akan mashin, ɗan Liti ya ce, amma dai da alama kai ba ɗan garin nan ba ne ba ko? Murmushi ya yi sannan ya ce, ni ba ɗan garin nan ba ne, kuma yau nake sa ran barin garin nan. Ɗan Liti ya ɗan juyo sannan ya ce, when are you from? Ya faɗa cikin irin isar nan wai shi ala dole ƙwararre ne. Dariya ɗan birni ya sa, hakan ya sa ɗan Liti ya ce, you don't say English? Ɗan birni dariya yake yi sosai har ransa, hakan ya ɗan sa ran ɗan Liti ya sosu. Ya ce, malam, menene hakan? Ka sa ni a gaba sai dariya kake min. Ɗan birni ya daure ya ce, a wace makaranta kai karatu ne haka? Matsewa ɗan Liti ya ce, a nan makarantar gwamnati na Gwaram. Ya ɗan ƙara haɗa rai ya ce, what matter? Ɗan birni ya ce, lallai na ga kana ta ƙoƙari ne wajen yin turanci. Ɗan Liti ya yi wani murmushin isa da taƙama ya ce, kaf garinmu ni kaɗai ne na yi karatu, hakan ya sa mahaifina ke ji da ni kamar ƙwai, sannan 'yan mata suke so na. Ɗan birni ya jinjina kai ya ce, gaskiya kam a garin jahilai dama ai. Ɗan Liti ya ce, me kace? Kai ya juya ba tare da ya ce komai ba. In ya tuna turancin ɗan Liti kawai sai kaga yana murmushi, lallai ana kwaɓa a ƙasan nan. Tun yana jin daɗin tafiya yana kalle-kallen ƙauye har ya gaji, kawai ya zauna ya yi ɗib da shi. Yana ji ɗan Liti yana ta bashi labarin makaranta, shi dai kam jinsa kawai yake, fatansa Allah ya sa su je su dawo kafin bakin alƙalami ya bushe. Sun yi tafiya sosai kafin su isa Gwaram. Ɗan Liti ya ƙarasa bakin banki ya tsaya, ya kalli ɗan birni ya ce, gashi mun iso. Ɗan birni ya kalli bankin sannan ya kalli ATM ɗin da ke gun, guda biyu ne a jere, sai dai mutane da ke tsaye a gun sun fi 20. Wata iska ya furzar ya ce, ɗan Liti, wai sai nan kawai? Ɗan Liti ya kalli mutanen gun ya ce, ka san ƙarshen wata yayi, ko mun je wani gun ma hakan ne za mu tarar. Ɗan birni ya kalli mutanen gun sannan ya tuna Nafi wacce ake neman ruguza mata rayuwa. Takawa ya je har ya tsaya a layi. Ya ga fa abin kamar ba mai yiwuwa ba ne, hakan ya sa ya ƙarasa ya fara neman alfarma. Abinda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yinsa ba kenan. Wai a ce shi ne ya rusunar da kai yake neman alfarma gun wasu. Ya taso rayuwarsa ba abin da ya rasa. Haka ya daure ya yi ta neman alfarma har ya dawo na takwas. Suna nan tsaye har aka je kansa. Ya zaro wallet ɗinsa da ke aljihunsa wanda ya ciro ATM card ɗinsa ya sa. 20,000 20,000 guda biyu ya cire, sannan ya cire 10,000, ya kama 50 kenan. Ya musu godiya ya ƙara sagun ɗan Liti. Mu tafi, ɗan Liti ya ce, gaskiya ka burge ni, yanzu kawai mu tafi. Ɗan Liti ya kalle shi ya ce, yunwa fa nake jima. Ɗan Liti ya ce, ga mai yam and egg, sai mu je ai sai ka saya. Murmushi yayi ya ce, lalle ɗan Liti ɗan boko kenan. Ɗan Liti ya shafa ƙeya ya ce, can we went? Ɗan birni ya yi murmushi ya juya kai, sannan suka ƙara gun mai doya. Kashi biyu ya ce a sa musu, wato shi da ɗan Liti. Har za su juya sai kuma ya tuna ya ce a ƙara sa mai ɗaya. Haka kawai ya ji zuciyarsa ta tuno masa da Nafi. Ɗan Liti ya shiga godiya, nan suka ci suka sha lemon kwalba, sannan suka miƙe suka juya. A can rigar Datti kuwa na fice zaune a ɗakinta, banda kuka ba abin da take yi, ga bakin cikin auren da za a yi mata, ga kuma na gudun ɗan birni. Mamaki ne ya kama ta da ta ji mutane suna sallama. Nan ta fito don ta san su ba baki suke yi ba, tunda baffa ba so yake yi ba. Turus ta tsaya tana kallon kanwan mamanta.
Sai dai ta kasa farin ciki ganin su sam. Ganin haka ya sa ta matso tare da rungume Nafi ta ce, "Nafi, shine kina gani na zaki share ni bayan har da ƙawarki Hanna na zo miki da ita?" Nafi ta mai da hawayenta sannan ta ce, "Anti, na yi mamakin ganin ki ne." Ta ce, "Ai daga ke har Datti ba ku kyauta mana ba. Wai ɗazu aka turo mana almajirai fa, wai yau ake ɗaura aurenki. Haba Nafi, ai ko Datti bai sanar da mu ba, ke kya faɗa mana ai." Nafi kam kasa magana ta yi dan bata san takamaiman me za ta ce musu ba. Cewa za ta yi an ba da ita biyan bashi ko me za ta ce? Hanna ce ta matso kusa da ita ta ce, "Nafi, ya na ga ba kowa a gidan, kamar ba biki za a yi ba?" Nafi ta share hawayenta ta ce, "I, kin san babba baya son mutane shi yasa." Baki Hanna ta buɗe ta ce, "Amma dai duk da haka, sannan ke ma kalle ki kamar ba amarya ba, ko wanka ma alama baki ba." Nafi ta ɗan juya kanta gefe. Nan maman Hanne ta sa Hanne ta ɗebo ruwa da kanta ta tasa ta a gaba suka je ta wanke ta fes sannan suka fito. Kayan Nafi ta kalla sam ba na arziki ba ne. Haushi ne da tausayi suka kama ta, ta kalli Hanne ta ce, "Hanne, da alama ke za ki taimaka ki ciro kayan jikinki ta saka, in ya so ke sai ki sa nata." Hanne ta kalli Nafi ta ce, "Allah Nafi, shi yasa kike ban haushi, ke wai ba za ki taɓa cewa a sai miki kaya ba, ko san da innarku tana nan, ita ma ban ga ta wani damu da miki ɗinki ba, yanzu dan Allah me amfanin hakan?" Nafi ta yi ƙasa da kai. Hanne ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Sam ita wannan gida humancin ma tata ta daban ce, sai kawai kawaici da haƙuri, wallahi babu inda za ki je ba a cuce ki ba, in dai haka za ki ci gaba da rayuwa." Maman ta dube ta ta ce, "To ya isa uwar 'yan masifa." Nan Hanne ta cire kayanta tana masifa. Na fita saka kayan sun amshe ta kuwa. Nan Hanne ta shafa mata hoda tana shirin yi mata jagira. Ta kalli Nafi ta ce, "Bar shi kawai Hanne, kin san ni bana son kwalliya." Hanne ta miƙe cikin takaici ta ce, "Ni dai kan ban taɓa ganin mutum irin ki ba. Gaskiya Nafi kina neman addu'a. Ni wallahi haushi wannan halayyar naki suke bani." Tana kai nan ta yi hanyar waje. Ji ta Nafi ta ce, "Ki yi haƙuri Hanne, ba ɓata miki rai na soyi ba." Hanne ta ƙara haɗe rai ta ce, "Kin ganta ko goggo? Yanzu me ta yi na ba da haƙuri don Allah?" Ta yi waje ba tare da ta jira amsar ta ba. Maman Hanne ta kalli Nafi ta ce, "Nafi ki yi haƙuri, kin san ƙawar taki akwai masifa." Hanne ce ta shigo cikin mamaki ta ce, "Nafi, na ga sun fara taruwa, ina ji yanzu za a ɗaura, ni ko mijin ma ban gani ba." Gaban Nafi ne ya faɗi, tana son yin kuka, ba kuma ta so Hanne da mahaifiyarta su san halin da ake ciki. Ƙasa kawai ta yi da kanta tana karanta inna lillahi a zuciyarta. Ango kam ya sha babban gari, haka kuma ya taho da abokansa da yawa, dama 'yan uwa da maƙota suna nan. Sannan sun taho da liman da maroƙa kuma. Datti ne ya shigo gida fuskarsa a sake wasai da shi ko a jikinsa, ya zura riga babba shi ma yana jin mahaifiyar Hanne na gaida shi, ya share ta yi waje abinsa. Tabarma manya-manya aka shimfiɗa musu, sannan Ali ya taho da goro, nan aka ajiye, aka ɗan gaggaisa sannan aka zauna. A ciki kuwa mahaifiyar Hanne ce ta kalli Nafi ta ce, "Nafi, amma an miki komai na kayan ɗaki ko?" Nafi ta kalle ta tare da kakkaro murmushi kawai, amma bata ce komai ba. Hakan ya sa ita ma ta yi shiru. An gama dukkanin addu'o'i, aka ce ina waliyan Alhaji Ali? Wani ƙanin mahaifinsa ya ce gani nan. Aka ce waliyin Nafifa? Datti ya ce gani. Kallon mamaki suka bi shi da shi suka ce, "Da kanka Malam Datti? Aikenta wani ɗan uwanka na kusa zaka wakilta shi." Datti ya haɗa rai ya ce, "Wannan damuwar ku ce, amma ni ne zan zama waliyin auren 'yata ehe." Sun yi shiru, liman ya kalli Ali. Kai Ali ya ɗaga mai akan ba komai a ƙyale shi kawai. Nan liman ya ce, "To shikenan, yanzu za mu gabatar da ji suka yi an ce ba abin da za ku gabatar, domin kuwa ni na hana wannan auren." Gaba ɗaya suka juyo suka kalli inda maganar ke fitowa. Ga mamakin su wani saurayi ne ya sauka daga kan mashin, sannan ya fara takowa gurinsu cikin isa da takama. Ba su san fuskarsa ba, sai dai Datti ya san shi, don kuwa bai manta da shi ba. Ɗan birni ya ƙaraso inda suke zaune ya gaida liman, sannan ya kalli Ali wanda ya sha manyan kaya. Ba shakka ya girma mahaifin Nafi. Lallai mutanen nan ba su da imani. Ali ya harare shi ya ce, "Kai menene kake yi haka? Baka gani aure ake shirin ɗaurawa?" Dan birni ya yi murmushi ya ce, "Aure? Dama haka ake aure?" Ali da 'yan koransa suka miƙe suka ce, "Kai meye hakan ne?" Dan birni ya sa hannu a aljihu ya ciro 20,000 wanda dama ya riga ya ware su tun a banki ya ce, "Ungo, ba bashi kake bin su ba har kake tunanin ƙwace mutum akan wata banza 20,000 don tsabar rashin imani?"
Ali ya kalli kuɗin sannan ya ce, ni na yafe, Nafi nake son na aura. Ɗan birni ya ce, ai kuwa baka isa ba, yarinya ba son ka take ba, kuma baka isa ka aure ta ba. Kai ko kunya ma baka ji, kana nan ka girmi mahaifinta, in banda zuciyarka irin ta yara ce, ina kai ina neman yar da bata fi sa'an 'ya'yanka ba. Datti da ke zaune ya miƙe tsaye ce, kai wai kai waye ne kam, menene ya naka a ciki? Dan birni ya kalli Datti cikin takaici ya ce, ni ne wanda 'yarka ta taimaka a lokacin da nake kan karagar mutuwata. Mamaki ya kama Datti, duka ma sauran 'yan gum mamaki suka ji. Datti ya ce, to na ji, daga taimako sai aka ce ka isa da ita? Ka duba fa ka ga yarinyan nan ta girma amma ba miji, in ka korar mata wannan ɗin kai ne zaka aure ta komi? To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a ciki.
Alamin on the mix.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja ba.
Har ta je wajen ɗakinta ta dawo ta kalle su ta ce, in har na isa da ku, babu wanda zai je ɗaurin auren Nahi, sannan ba wanda zai aika mata ko da ƙwayar Samira ce. Na sani ba laihinta ba ne ba, sai dai Datti ya ja mata komai. To jama'a, duka duka yau ma a nan za mu dakata a cikin.